Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku wani sabon application namu wanda zai kawo muku siyan data akan farashi mai sauƙi. Akwai waɗanda suke zuwa su ce a tura musu data, sai a ce za a tura musu ita a farashin ₦350 ko kuma 300 ko kuma sama da haka. So mu wani application ɗin namu, idan mutum ya biyo mu daga farkon bidiyo na har zuwa ƙarshen sa, zai ga tsare-tsaren application ɗin. Za mu iya cewa ya fi kowane application na siyar da data farashi mai sauƙi. So da dama akwai hanyoyi da za ka bi a cikin wannan application ɗin ka saita shi kuma ka yi amfani da shi, ka ga alfanuwar amfanin da za ka yi da shi. Kamar yanzu da farko bari mu ɗan yi muku wasu takaitaccen bayani dangane da application ɗin. Akwai setting da za mu yi, bayan mun gama setting ɗin shi za mu nuna muku yadda ake siyan datar. So idan kana da layin MTN za ka iya siyan data akan ₦210. Idan kuma kana da layin MTN ne, za ka iya siyan data akan ₦220, 1 gig kenan. Kuma wannan 1 gig ɗin, yawancin wasu app ɗin za ka ga iya sati ɗaya ne su, amma mu namu idan kawai chatting za ka yi, za ka iya yin wata ɗaya kana amfani da wannan data tamu, sai bayan wata ɗaya za ta expire. Wannan shine sauƙin application ɗin namu. Idan kuma mutum ba shi da damar buɗe wannan application ɗin, ko kuma ba shi da account ɗin da zai iya sa kuɗi a cikin wallet, ko kuma baya sha'awar buɗe application ɗin, so za mu iya ajiye lambar wayar mu a screen ɗin wannan bidiyon. Ga duk wanda yake son a ringa turo mai da data, zai iya ɗaukar wannan lambar wayar ya mana magana ta WhatsApp ko kuma ya kira mu. Kowanne za mu iya ɗagawa, kuma sannan za mu iya mayar da reply a WhatsApp. So bayan ka kira mu, za ka iya sa mana kuɗin mu a farashin 270, shine muke siyarwa mu, saboda akwai charges da sauransu. So amma idan amfani za ka yi da application ɗin, 210 ne kacal za ka sayi 1 gig data. Ga masu sha'awar amfani da application ɗin nan, za su iya biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Kafin mu je mu nuna muku hanyar da za ku bi ku ɗauko wannan application ɗin, muna yi wa kowa da kowa barka da sallah, mata da maza, followers ɗinmu da waɗanda suke yi mana comment da subscribers ɗinmu, kowa da kowa dai na cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka da ma wanda baya cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna mai fatan alkhairi. So waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a waɗannan watannin da suka gabata, muna miƙo ta'aziyya, Allah ya sa aljanna firdaus ce makomarsu, amin summa amin. Mu je zuwa cikin bidiyon. Abin da za ka yi da farko, za ka je ka nemo Play Store na wayarka. Wannan shine Play Store, kowa ya san shi. So da farko sai ka zo ka danna akan Play Store. Bayan ka danna akan Play Store, wajen search ɗin nan, nan inda aka rubuta search, sai ka zo ka danna shi, sai ka rubuta AA Kuka Data, AA Kuka Data. So wannan shine AA Kuka Data, gashi nan anan. Bari mu rubuta a haka ku gani, AA Kuka Data. Kun gan shi, gashi nan ya bayyana again dai. So kawai sai ka zo ka danna alamar searching, wannan alamar ta searching, sai ka danna ta. Bayan ka danna alamar searching, so wannan shine application ɗin AA Kuka Data, sai ka zo ka danna a kan shi. Bayan ka danna a kan shi kamar haka, so idan kana so ka amfani da application ɗin, zaka ga ya sama install a nan, sai ka danna shi sai install. Bayan ya gama install, zai kawo ma open, sai ka zo ka danna akan open kenan. Bayan ka danna akan open kamar haka, so sai ka jira application ɗin zai ɗan yi running ya buɗe. Wannan shine fuskar application ɗin ta farko. A nan za ku ga an sa login, a nan za ku ga an sa sign up, nan kuma call us, sai WhatsApp, sai kuma rate us, sai kuma exit, fita kenan daga cikin application ɗin. Za ka iya magana da mu ta WhatsApp ta nan a masa, za ka iya magana da admin ɗin app ɗin a WhatsApp, za kuma ka iya call, kira kenan, shi ma admin ɗin app ɗin kenan. So yanzu a nan idan kana so ka saita application ɗin, inda aka sa sign up ɗin nan, sai ka zo ka danna akan shi. Bayan ka danna akan sign up ɗin nan, a nan kun ga ya ce mana AA Kuka Data, hello there, register to access all our services. A nan ga inda aka sa first name, sai ka zo ka danna akan first name. Misali ka sa sunanka kenan kawai a haka kamar haka. Za mu sa Yusuf kenan mu yanzu. Bayan mun sa Yusuf kamar haka, so a nan sai ka zo ka sa last name, shine za ka iya sa Haruna.
Sunan mu kenan mu muke sa, amma kai naka za ka sa. Sai a nan lambar wayar da za ka yi settings da ita, sai ka zo ka sa ta kamar haka. Yanzu bari mu sa wannan lambar wayar kamar haka. Za mu sa wannan lambar wayar kamar haka. Kun ga yanzu mun sa wannan lambar wayar tamu. So yanzu a nan sai email ɗin da za ka sa akan app ɗin kenan. Yanzu bari mu nemo email ɗin da za mu sa. Ga wannan email ɗin, yanzu shi za mu ɗora. So saboda haka mun riga mun ɗora shi. So sai anan sun ce state, wani state kake? Za ka nemo state ɗin da kake, kowane state ne, gashi nan, sai ka zaɓi state ɗin da kake, sai ka sa. To amma mu yanzu bari mu nemo state ɗinmu, gashi nan Kano. So gashi nan mun ɗora a Kano. Sai mu zo ga inda aka rubuta continue, kawai sai mu danna shi. Bayan mun danna inda aka rubuta continue, a nan sama zai ya ce mana password, a nan kuma ya ce mana confirming password. So a nan lambobin da suke so ka sa, za ka sa guda takwas ne kamar haka. Yanzu za mu sa 69 60 7710 kamar haka. Ok, sorry, wajen transaction ne nan. So a nan wajen password za mu sa 69, sai mu sa 60 7710, shine password ɗinmu. Sai mu zo mu ƙara confirming password haka, 69 60 7710 kamar haka. Kun ga wannan shine password ɗinmu. A nan kuma sun ce transaction pin, pin ɗin da zaka ringa transaction da shi, lambobi guda huɗu ne. Za mu iya sa 7710 kamar haka. Ok, sorry, bari mu ƙara gogewa, ba mu zo kan shi ba. 69 60 7710 kamar haka. So sai ka dawo wajen transaction, sai ka sa a pin ɗinka. Mu yanzu mun sa 7710 a nan kenan. Nan kuma kawai za ka iya rubuta abin da ka ga dama a nan kenan, inda suka ce "Who referring you?" Za ka iya sa abin da ka ga dama. SMS ma za ka iya sa a 080 kawai ya wadatar, ko kuma wani abin haka. Kawai sai ka danna akan register. Bayan ka danna akan register kamar haka, za ka jira shi zai ɗan yi processing. Gashi nan yana process. In ka duba nan za ku gani, gashi nan anan yana processes, gashi nan anan yana yi. So yanzu bari ya gama mana processes, sai mu dawo mu nuna muku yadda za ku yi login. Wa yanzu gashi nan ya gama processes, ya sa mana sign up. A nan za ku ga inda aka sa login, sai ka zo nan inda aka sa login, sai ka login din account ɗinka. Misali, bari yanzu mun danna akan login. So gashi nan anan ya ce "Hello Kuka Data, welcome back Yusuf, login with another account." So anan kawai password ɗinka, bayan ka yi wancan login ɗin, kawai password ɗin nan da ka sa ƙwaya takwas shi za ka sa a duk lokacin da za ka yi amfani da application ɗin. Shine 69, ok, sorry, 69, sai ka sa 67710 kamar haka. So sai ka yi login kawai. Bayan ka yi login, sai ka jira. Kaga ya ce mana "Alert, login successful." So gashi nan kawai yanzu yana running, zai bude mana fuska application din. A nan a sama in kuka duba za ku ga inda ya ce mana "Hi Yusuf", nan kuma subscribers, sai kuma fund. Nan an ce mana airtime, nan data, nan data pin, sai kuma akwai sauran bayanan shi application din. Gashi nan a ƙasa kuna gani komai da komai. So amma abu mai muhimmanci a nan, tunda mu kawai data za mu ringa amfani da shi, za ka iya amfani da wannan application din. Wannan inda aka sa data ɗin nan, nan inda aka sa data, wannan mai alamar WiFi din shine alamar data da za ka ringa amfani da shi wajen turawa a cikin layin ka kai amfani da ita, ko kuma turawa kowaye ma yake so ka tura mai ya biya ka, idan za ka yi kasuwanci da application ɗin kenan. So amma yanzu abin da za mu fara zuwa wajen wallet ɗinmu kenan. Nan kun ganin wajen inda aka sa balance, ga alama i nan. Idan muka danna alama i ɗin nan, so kun ga kuɗin da yake cikin wannan, shine kuɗin da yake cikin wallet ɗinmu, a 2,300 da naira 6 shine yake cikin wallet ɗinmu yanzu. So za mu rufe. So yanzu a nan inda aka sa fund nan, nan fund shine zaka danna. Bayan ka danna inda aka rubuta fund, yanzu wannan registration din da kai mun riga mun san kai wannan registers, zaka fara amfani da application din. So a nan za ku ga muna da bayanan bankuna. A nan kun ga muna da bankuna kamar guda hudu. So wannan shine wallet. So gashi nan anan muna da Fidelity Bank, nan muna da Moniepoint, sai kuma Wema Bank da kuma Sterling Bank. Amma idan kana so ka ringa tura kuɗi a lokacin da zarar ka tura ka gansa a cikin wallet ɗinka, za ka iya amfani da Moniepoint. Idan kana amfani da OPay app kenan, za ka iya amfani da Moniepoint, ya wadatar. Za kuma ka iya amfani da Wema Bank ko kuma Fidelity Bank. Amma Sterling Bank gaskiya yana delay sosai kafin ya zo. So idan kana buƙata Kamar masu amfani da OPay app kenan, in kana da kuɗi a cikin OPay ɗinka, za ka iya zuwa nan wajen inda aka rubuta copy no ɗin nan, copy number kenan, za ka danna. Daga zarar ka danna ta, zai yi ma copy na wannan account ɗin na Moniepoint. Bayan ka yi copy ɗin shi, sai ka fita ga baki ɗaya. Bayan ka fita misali ga baki ɗin, sai ka je cikin application ɗinka da kake transfer da shi, sai ka yi transfer. Idan ma ƙaramar waya kake amfani da shi wajen transfer, za ka iya transfer tun da copy ɗin lambar ka yi. So bayan ka yi copy ɗin lambar, za ka ga kuɗinka a nan inda aka sa balance. Daga zarar ka cire wannan eye ɗin ta ido, za ka ga kuɗinka. So idan kana so ka yi transfer data ka ganta a cikin layinka, sai ka zo ka danna inda aka rubuta data ɗin nan. Bayan ka danna data, misali abu na farko da zai yi ma, zai kawo ma inda aka rubuta buy data ɗin nan, data for all network, buy data. So anan muna da MTN, Airtel, muna da Glo, muna da 9 Mobile. Dama su ne layukan mu guda huɗu na Najeriya. So a nan a farko gashi nan sun ce mana select network, sai ka yi selecting din network ɗinka. A nan akwai MTN, Airtel, Glo, 9 Mobile. So yanzu a nan sai mu zo mu danna akan Airtel. Kamar misali yanzu muna so mu yi akan Airtel, sai mu zo mu danna akan Airtel. Sai nan inda aka ce mana select type, sai mu select na type akan confused nan and compressed nan, compressed, sai mu danna akan compressed ɗin nan. Nan kenan idan wani digon ya dawo kai, kawai sun ce mana compressed is good. Kun ga duk inda muka danna yana sa mana good. So a nan sun ce mana select pin, select pin, sai mu danna kamar haka. So yanzu a nan muna da farashi. Kun ga farashin namu, idan kana so ka sai da MB 500, so muna siyarwa 115 ne kuma 30 days. Muna da 1 gig, so shi ma 210 30 days. Muna da 2 gig 420 30 days. Muna da 5 gig 1000 da naira 50 30 days. Muna da 10 gig 2100 30 days. Kowane kake so za ka iya siya idan akwai kuɗi a cikin wallet ɗinka. So waɗannan su ne tsare-tsaren. So akwai bayanai kuma da za mu ɗan yi muku daga ƙarshe. Wannan yanzu misali mu ƙaddara muna so mu sai 30 ko kuma za mu sayi 1 gig ne, shine 30 days, sai mu ɗan danna akan nan. Bayan mun danna, kun ga ya sa mana farashin gashi nan 30 days. Sai nan sai mu zo mu sa lambar wayar mu. Bayan mun sa lambar wayar mu kamar haka, sai mu sa 08081, okay, 0 0 081, sai mu sa kamar haka. To wannan shine layin mu na Airtel. Idan kuka duba a nan ƙasa, za ku ga sun ce mana identify network Airtel. Kun ga an sa mana alamar wata tick ta good a nan. So sun tabbatar da wannan lambar ita ce ta Airtel ɗin. So a nan sai ka zo nan wajen inda aka rubuta disable ɗin nan number validating, sai ka danna akan wannan ɗan digon. Bayan ka danna akan wannan ɗan digon ɗin, kawai sai ka zo ka danna akan buy data. Idan ka danna akan buy data, sai ka ɗan jira kamar haka. Idan sun ce mana "Are you sure you are about to 14 Airtel 10 gig?" So idan ka tabbatar kana so ka tura wannan lambar, sai ka danna kawai akan yes. Bayan ka danna akan yes, a nan sun ce mana transaction pin, sai ka sa wannan 7710 ɗin da muka sa transaction pin ɗin. Waɗannan lambobi ƙwaya huɗu su ne za ka sa. Kana sa, sai ka danna continue. Shikenan, ka riga ka sai data. Idan ma kuma kasuwanci kake so kai da application ɗin, za ka iya bi ta wannan hanyar da muka yi. Kana zuwa ka sa pin ɗinka kawai direct, ko lambar waye a nan zaka sa, inda muka sa lambar wayar mu a nan zaka sa, kawai ka tura mai direct, kuɗin zai ji direct, data za ta je cikin layin shi. Daga ka tura, su turo ma da tela direct, kawai shi ma zai ji, saboda babu delay, babu kuma wasting time. Bari mu katse mu yanzu, ba turawa za mu ba. Wannan hanyar zaka bi wajen turawa da wajen setawa da wajen sa mana kuɗi a cikin wallet, a cikin account, mu sa ma kuma a cikin wallet. Idan kana da wani magana da kake so kai, zaka iya shiga WhatsApp ɗinmu a nan kai mana magana ta WhatsApp, ko kuma ka yi tura mana ta message ta email kenan. Wannan email ɗin naka da ka sa ta nan kenan, wannan alamar email ɗin. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, za ku iya danna mana alamar like, ku danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Kada dai ku manta, wannan application ɗin namu yana da sauƙi sosai wajen siyar da data. Mun gode.